Bismillahir Rahmanir Rahim.
Danin, kashi na 13.
Murmushin yaƙi Amir yayi yana sake jin yadda gaba ɗaya duniya tana fice masa a rai. Ji yake kamar zuciyarsa za ta bindiga saboda tsananin ciwon da yake ji a ƙirjinsa. Cikin sanyi da ƙarfin hali ya soma faɗa. Adda, ba na tunanin zan ƙara rayuwa ko ne irin aiki aka ma. Ni kaɗai na san abin da nake ji. Bayan zuciyata, adda, ciki na ma yana min wani irin ciwo da na kasa fahimtar wani iri ne shi. Idan na mutu, ki nema min yafiya a wurin innanmu. Duk abin da ya faru ni ne na jawo. Sai da kika ce min kar mu baro ƙauyen mu, amma na kafe. Yanzu ga abin da ya faru ya faru. Ya kai ƙarshen magana yana sake numfashinsa a mugun wahali. Amir, bana so ka daina faɗa haka. Ba za mu koma inna ma irin wannan halin ba, insha Allah za mu koma mata ne a yadda muka baro ƙauyen mu. Za ka warke da yardar Ubangiji, na kuma roƙe ka ka cire wannan damuwa da ka ɗora wa kanka, don Allah za ka samu lafiya. Amir, ka san lafiyar ka ita ce tawa, don Allah. Yayin da murya take fita da ƙyar cikin kuka ta faɗa haka. Girgiza kai kawai ya ce, "To adda, na daina, na daina," ya faɗa yana lumshe idanuwansa. Sai da ya bacci tana cikin ɗakin sannan ta fice, ƙwaƙwalwa ta fal, tunani kamar za ta tarwatse. Tana zaune inda Yohana ya barta bayan ya bata uzurin zai je ya dawo. Ta zauna ta shiru cikin rashin sanin abin yi. Ita kanta tunani ne ma ke wa ƙwaƙwalwarta yawa. Sai dai babu yadda ta iya, haka nan take zaune. A ido tana wajen, a zahiri ita ce a zaune a wajen. Amma gaba ɗaya hankalinta da tunaninta yana wani waje daban. "Dakto na son ganin ki," shi ne kawai abin da ta ji, wanda ya nasarar dawo da ita daga dogon tunanin da ta tafi. "Na'am," ta ƙare magana da alamar tambaya tana kallon wadda ta yi magana. A karo na barkatai ta sake maimaita mata saƙon likita tana nazarinta. Miƙewa da tai tana faɗa. "Tom," da haka ta bayan matar zuwa ofis ɗin likita. A bakin wani ɗaki suka rabu yayin da matar ta kalli da ta ce, "Ki shiga." Kallanta da ta yi tamkar mai neman ƙarin bayani. Sai dai kuma bata ce komai ba illa jinjina kai kawai da ta yi. Daga haka matar ta yi gaba yayin da ita kuma ta tura ƙofar ɗakin da sallama a ɗauki a leɓɓanta. Kusan a tare suka amsa sallamar, dukansu idanuwansu a kanta. Kasancewa bata san za ta ido huɗu da wasu fuskokin ba ya sanya ta yin tiris tana ɗauke kanta daga kallon su. "Ƙaraso mana," mama ta faɗa har lokacin idanuwanta na kan Danin. Cike da sassarfa Danin ta ƙarasa cikin ɗakin tana jin bugun zuciyarta na ƙaruwa. "Ta ki zauna a nan," mama ta faɗa ba tare da ta ji komai ba, ta ja hannun Danin ɗin ta mata mazauni a gefe kaɗan da ita. Ba musu Danin ta zauna hannunta ɗaya cikin ɗaya. Zuciyar ta fal tunanin shin waɗannan suwaye su kuma. "Ina wuni?" Ta yi ƙarfin halin faɗa a hankali. "Alhamdulillahi, ya cikin ƙanin naki?" mama ta faɗa. "Alhamdulillah," ita ma da ta bata amsa a sanye. Da ke gefen mama ta ce, "Wai ita ce za ta baya ta riƙo da?" Jinjina kai mama ta yi tana murmushi cikin matuƙar farin ciki. Hidaya ta miƙe ta koma kusa da Danin. Tana jin wata irin ƙaunarta lokaci guda. Tun shigowar ta take yaba irin kyawun da Allah ya bata, sai dai da yake bar san wace ce ba ya sanya ta kama kanta. "Amma na ji daɗi, Allah ya baki abin da ke nema duniya da lahira. Allah ya biya miki buƙatun ki na alkhairi." "Amin," Sultan ta amsa addu'o'in Hidaya tana murmushi. "Ya sunanki?" Hidaya ta faɗa tana kallon da murmushi akan fuskarta. Sai ta ɗaga kyawawan idanuwanta da suka kankance saboda kuka ta ce, "Danin." "Wow, suna mai daɗi. Sannu Danin," in ji Hidaya tana murmushi. Godiya sosai suka ci gaba da yi wa Danin, suna kuma yi wa Amir addu'a, abin da ya matuƙar faranta ranta kenan. "Sultana, ku je gida tare da ita ma ta samu ta wanka ta ci abinci kafin gobe da za a yi aikin," mama ta faɗa bayan ta miƙe tsaye. Da sauri da ta kalli mama tana girgiza kai, tana kaiwa ƙarshen maganar ta ta soma faɗi cikin sanyayyen muryarta. "A'a, ba zan iya fita in bar ƙanina ba, ki haƙuri don Allah ki min afuwa, ba zan iya ba." Kallanta suka yi, sai dai abin bai ba su mamaki ba don tana yin haka akan ɗan uwanta, domin su ma sun san me ake nufi da ɗan uwa. "Shikenan, ki je zuwa anjima sai ku dawo idan kin huta." Kamar za ta fasa kuka haka ta ji. Tabbas matar ta mata kwarjini, amma duk da haka ba ta jin ko nan can za ta iya matsawa daga asibitin. Bayan Amir na ciki a kwance, da haka cikin girmama sai ta ce, "Dan Allah ki haƙuri, ni ba zan iya barin ɗan uwana ba," ta faɗa lokacin da ƙwalla ta cika mata idanta. Cike da tausayawa mama ta ce, "Babu damuwa, Allah ya ƙara lafiya ya kuma saka miki da alkhairi." Wata ƙatuwa ajiye zuciya da ta sauke tana jin wani sanyi yana ratsa ta. Hakika ta ji daɗin ƙarshen magana da matar ta yi. Dan idan ta ci gaba da cewa ta je ɗin, ba ta tunanin za ta iya ci gaba da mata musu. A sanye kuma ta amsa da "Amin." Daga haka suka yi sallama da Danin suka fice daga ɗakin. Ita ma ta ƙara wasu mintuna ba ta fice zuwa inda take zaune ɗazu. Washe gari ita ce ranar da za a wa Danin aiki a cire ƙoda yayin da za a dasa wa Tarik da shan ƙodar. A kuma safiyar ranar ne Yohana ya je ya biya dukkan kuɗaɗen da ake buƙata na yin aikin da za a yi wa Amir. Cike da mamaki likitan ke kallon sa, ya ce har lokacin ya kasa daina tambayar kansa ko Yohana anya kafiri ne da gaske. Wa amma me zai hana ka nuna fuskar ka wajen Alhaji Alhassan? Alkhairin ka yayi yawa a wurin iyalansa. Murmushi Yohana ya kafin ya ce, Babu damuwa, ina yin komai ne saboda Allah, kuma bana so ya sani. Akwai dalilin yin haka. Ina so ne na rama abin da ya mani, kamar yadda yake taimaka mutane a bayan idonsu. Shi yasa nake so na rama masa ba tare da ya sani ba. Jinjina kai likitan yayi bayan ya sauke ajiyar zuciya ya ce, duk da haka, ko da so ɗaya ne, ya kamata ka bari ya ganka, ya gode maka. Ka samu da ta ba ɗansa oda, duk da a matuƙar buƙatar kuɗi take, hakan bai sa ka bata da shi ba, ka kuma ƙi barin Alhaji Dukku ya biya kuɗin aikin a matsayin kuɗin odarta. Shi ma ka ɗauke masa. Kuma duk da haka baka so ya sani, bayan kai ɗin na daban ne, bayan kai ɗin na daban ne mai ɗimbin alkhairi a gare shi. Kafin Yohana ya ce komai, wayarsa ta yi ringin. Ya kalli kiran nasa kawai sai ya tura cikin aljihunsa kafin ya ɗago idanuwansa ya da su a kan likitan ya ce, please doctor, a yi abin da na ce. Ita yarinyar babu damuwa idan za ta iya haɗuwa da shi, amma ni ba buƙatar yin haka, kamar yadda na faɗa maka a baya. Yohana ya ƙare magana yana sakin wani irin murmushi, a lokaci ɗaya kuma yana kai hannunsa gaba ɗaya ya shafa haɓarsa har lokacin idanuwansa na kan likita. Jinjina kai likitan ya kafin ya ce, shikenan, Allah ya saka maka da alkhairi. A madadin Alhaji Dukku ina sake miƙa godiya gare ka. Ba tare da Yohana ya amsa ba, ya miƙa likitan hannu har lokacin fuskarsa da murmushi suka gaisa. Daga haka ya waje, likitan ya bi shi da kallo yana ci gaba da mamakin kyawawan halaye irin nasa. Cikin nasara, ikon Allah da kuma tarin addu'o'i daga bakunan iyalan Dukku aka yi wa Danin da kuma Tarik aiki. Sannu, sannu yaron nan, Daraji ta faɗa tana kallon Tarik cike da tausayawa. Jinjina kai yayi a inda yake kwance yana sake limshe idonsa. Shafa goshin sa mama ta yi tana jin wani irin tausayin ɗan nata saboda sanin halinsa da ta yi. Idan har ga ciwo ya kayar da shi, to da gaske ciwon nan ya shahara. Bata ce komai ba sai neman waje da ta zauna. Daidai lokacin da aka turo ƙofar ɗakin, Sultana, Abdul da Hidaya su ne suka shigo a tare. Idanuwansa akan na Abdul ya sauka, cike da mamaki yadda suka shigo tare da Sultana. Ko dai har abin nasu ya ɗore haka, a ransa ya rai haka, yana fatan a ce da gaske hakan ne. Tare kuke ne? Daraji ta tambayar tana kallon Abdul. Tambayar da take masa yawo cikin kai, don haka kawai sai mai da dubansa kan Abdul ɗin ya ji amsar da zai bayar. Cike da fatan Allah ya sa burin an wasa ya cika. A'a, a cikin asibiti muka haɗu, ya ba Dadaji amsa cikin girmamawa. Ayya! Ta magana a taƙaice. Daga haka ya gaishe ta kafin ya gaisar da mama, sai kuma ya ƙarasa inda abokin nasa yake ci. Sannu, ya ƙarfin jikin? Ya tambaya cikin kulawa, sai da ta rige limshe idanuwansa kafin ya ce, alhamdulillah. Allah ya ƙara sauƙi, sannu. Yanzu kam jinjina kai kawai yana sake limshe idonsa don so yake ɗan ƙara rantsawa. Dan jin sai yake kamar an canza shi, wani daban yake jin kansa tun bayan da aka yi aikin. Sai dai shi a karan kansa ya yi matuƙar jin daɗin jikinsa wanda ya kwana da kwanaki rabon da ya ji hakan. Su ma Hidaya da Sultana gashe da yayin nasa suka yi. Zuwa can Abdul ya ce, Mama, zan so na ga ta saukar da ƙodarta akan Tarik ɗinmu, ko dan in yi mata godiya. Da sauri da Raji ta kalle shi bayan ta so mata tafa hannayenta. Kaga aikin shiririta ko? Daga zuwa ɗazun nan tana bacci babu wanda ya sake komawa. Ke maza ku tashi mu je wurin baiwa Allah nan tana can. Ta ƙare magana tana miƙewa tsaye. Ba musu dukan suka miƙe, mama ta kalli Tarik. Ganin da alama kamar bacci ya ɗauke shi ne ya sanya ta bin bayan su suka wuce. Allah ko ya Tarik yana jin jiki, wallahi duk jikina a sanye yake. Hidaya ta faɗa a maraice tana hango fuskar yayin nata da ɗan sauya kamar ba shi ba. Wallahi kam, ita ma Sultan ta faɗa a sanye. Hidaya ce a gaba, na haka ita ce ta yi amfani da hannunta wajen tura ƙofar ɗakin. Sultana, mama da Dadaji suka bi bayanta, sai Abdul da ke can a ƙarshe, wanda sai da mama ta ce ya shigo sannan ya bi bayan su. Gaba ɗayansu idan suna kan gadon tana kwance har zuwa lokacin tana bacci. Da yadda take bacci hakan bai hana yadda idanuwanta suka burma ciki ba. Allah sarki baiwa Allah, Dadaji ta faɗa tana kallon innocent face ɗin Danin. Yadda yarinta ta gama bayyana ko daga kallon fuskarta. Tun kafin su kai ga zama, Danin ta wani irin zabura daga baccin da take yi. A firgice ta furta bayan ta tashi da kwanciyar take cewa, Amir! Ta sake faɗar haka akan laɓanta har lokacin bata daina kallon su ba. Gida ce ta tashi ta ƙarasa inda take ta nemi waje ta zauna kafin ta kalli Danin da ke takura a waje ɗaya ta ce, sannu. Kamar sai ta ce sannun nan sannan tuna abin da ya faru. Saboda ta kai hannunta ƙirjinta ta dafe a hankali ta buɗe baki ta ce, Tom, ya jikin? Sake dafa saitin ƙirjinta ta yi tana sauke wani irin numfashi kamar da ta yi tsere. Ba ta damu da abin da Hidayan ta ce ba, ta ƙara cewa, ƙanina. Hidaya taimaka mata gyara jikinta sai ta je ta ƙanin nata. Mama ta faɗa da to Hidaya ta amsa kafin ta miƙe tana kallon Danin ta ce, mu je ko? Ba musu dan ta soma ƙoƙarin sakkowa da kan gada. Da sauri Hidaya ta riƙo saboda ganin yadda ta yi baya. Sannu, ta sake furtawa cike da tausayin Danin ɗin. Kusan a tare duk 'yan ɗakin suka fara ce mata sannu, yayin da Abdul ya ɗora da faɗin, bar na je waje mama, Zuwa anjima sai na shigo. Babu musu ta amsa da to. Daga haka Abdul ya sa kai ya fice daga ɗakin. Sultan ta bishi da wani irin kallo tana murmushi. Hidaya ce ta taimaka wa Danin sosai wajen yin komai, da har cikin ranta tausayi take bata. Sun kwashe fiye da rabin awa kafin suka dawo ɗakin. Na ma dai taimaka mata ta sake kwanciya saboda ta fi jin daɗin ta. Dan ita kanta ce take kamar ba ita ba, wajen da aka yi mata aikin kuwa babu laifi yana mata ciwo. Amma da ita wannan bai wani ɗara ta da ƙasa sosai ba, duk da cewar zafi ne ba normal ba. Tana jin zafi har cikin jikinta, amma kuma ba ta ɗauki hakan da muhimmanci ba. Dangane take duk wani zafi da za ta ji to ba zai biyo bayan zafin da take ji na ganin ɗan uwanta cikin halin ciwo da sanadiyar wasu suka jefa shi ba. Sai a lokacin sanan suka gaisa, dukansu suka yi mata sanniya jiki. Alhamdulillah shine abin take ta amsawa da shi kawai, dan ita gaba ɗaya hankalinta yana kan Amir. Mun gode sosai, Allah ya saka miki da alkhairi, Allah ya biya miki bukatunki na alkhairi, Allah ya ba ɗan uwanki lafiya. Dadaji ta faɗa tana jin har cikin ranta abin da yarinyar ta musu yana ɗaya daga cikin alfarmomi masu matuƙar muhimmanci da har abada ba za su manta da shi ba, ba kuma za su taɓa biyan ta da abin da ta yi musu ba. Amin, ina so na ga ƙanina, ta faɗa a narke tana kallon Dadaji. A je zuciya Dadaji ta sauke tana kallon mama ta ce, anya ko za su bari ta fita? Kallon ta mama ta ce, hakan ba damuwa bane, amma kuma ai jikinta za a duba. Ki bari idan kika ɗan ƙara jin dama dama ko zuwa gobe sai ki je ki gan shi. Mama ta ƙare magana tana kallon Danin. Rantsa idan ta Danin ta yi tana ƙara jin yadda take bugun zuciyar ta ya ƙaru. Ta yaya ma za a ta iya haƙura ba tare ta ce ta ga ɗan uwanta ba? Bar san lokacin ta miƙe ba, duk da yadda wajen ciwon nata yake amsawa, amma hakan bai dame ta ba, sai da ta rintsa idanta na tsawon sakanni kafin ta buɗe. Cikin muryar tana karkarwa ta ce, don Allah ki bari na je na gan shi, kin ci? Zan iya tafiya, zan iya yin komai. Kin ga ni fa. Taimakar tana soma miƙewa tsaye da sauri Hidaya da Sultana suka miƙe suka riƙo ta. Mama dan Allah ki bata ta je, tana son ta gan shi ne. Hidaya ta faɗa fuskar ta a narke tana kallon mama. To shikenan ku je. Da ke da Sultana sai ku raka ta. But you should go and ask Dr. Adam, za ta iya fita? Ni na ga Hidaya ta tana sakin Danin a hankali ta fice daga ɗakin. Daidai lokacin da wayar mama ta yi ƙara. Ta kalli mai kiran kafin ta ɗaga sai da suka gaisa daga can ɓangaren Umma ta ce, ya mai jikin? Alhamdulillah jiki da sauƙi, in ji mama. Wallahi na agu mu da na ga jikin yaro na. Kin ga musamman ma dai Jawahir duk ta fita daga hankalinta. Tunda aka kwantar da shi asibitin nan baki kai da ta ɗauki damuwa ta ɗora wa kanta ba. Yanzu haka kin ganta ma kuka take idan abin ta ce ba za mu taho gobe ba. Murmushi mama ta a cikin ranta tana jin daɗi. Ta ce idan Allah ya yarda yaron ta ya samu mace mai son tsakani da Allah kenan. Ayya Allah sarki Jawahir, ai babu komai. Me na damuwar jikin nasa kuma ai da sauƙi. Ƙara rarrashinta. Ni ma haka nake faɗa mata, kin ji ko Jawahir? Umma ta ƙare magana tana kallon Jawahir da ke gefenta. Yauwa mama ta faɗa. To Allah ya ƙara lafiya kuma insha Allah muna dawowa nan zamu tawo babu ɓata lokaci. Allah ya yarda. Daga haka suka yi sallama. Ba zai da ajiye wayar ba Hidaya ta dawo cikin ɗakin. Ita da Sultana suka taimaka wa Danin wajen kai ta ɗakin da Amir yake a bakin ƙofa suka bar ta. Bari mu jira ki a nan. Hidaya ta ƙare magana tana sakin murmushi. Idan murmushin ta ƙaƙaro kafin ta jinjina kai. Da lokacin da Yohana ya fito daga ɗakin, yana shirin rufe ƙofa ya ga Danin, sai saki murmushi yana faɗa. Ke ce? Jinjina kai Danin ta yi hannunta dafa da gefenta don tafi jin daɗin tsayuwar. Ki ƙara gode wa Allah saboda da alama an yi aikin na cikin nasara. Amir na dab da samun lafiya. Bar san lokacin da wani murmushi ya subuce mata ba. Sam sai ta kasa amsa wa Yohana maganarsa banda ƙarasawa ciki da take don ganewa idanta. Shi ma bai damu da ta amsa masa ba, ya wuce ta gaban sa Hidaya da babu wanda ta kalle shi a cikin su hayyafa wajen. Cike da sassarfa take ƙarasawa cikin ɗakin idanunta akan Amir da idansa ke alamshe. Amir ta faɗa tun kafin ta iya ƙarasawa inda yake. Kamar a mafarki ya ji muryar ‘yar uwarsa, dan bai taɓa tunanin zai sake buɗe idanu ya ga wani ɗan adam ba a lokacin da za a yi masa aikin. Sai gashi da alama an gama masa aikin, gashi kuma zai ƙara ganin ‘yar uwarsa. Abin da dai bai sani ba kawai shine shin zai ƙara ganin Inna Wuro? Amir, da yin ta sake faɗa tana riƙo hannayensa. Wasu irin ƙwalla ne suka sako daga cikin idonsa zuwa kan kuncinsa. Addata, ya faɗa muryarsa a wani irin cunkushe. Na'am Amir, ka warke ko? Ta tambaya tana jin wani irin farin ciki ana ziyartar ta. Murmushin ya iya Amir yayi kafin ya ce, ba na tunanin har abada zan warke Addanin. Ina ji a jikina kamar ba zan ƙara ganin innarmu ba. Ni da yadda nake son ganin nata kuwa. Na so a ce na ga babanmu kafin na tafi na bar addata. Ban san zuwan magarin nan shine silar rugujewa farin cikin mu ba, da ban matsa mun taho ba. Ban san neman kuɗin komawa ƙauyen mu zai sake zama wani ɓangare na wargajewa farin cikin mu ba. Sam da ban nema ba. Na yi nadama matuƙa, na jawo wa kaina.
Kalle da mutanen suka lalata min rayuwa. Zuciyata kuma rauninta da yawa, shi yasa na kasa daurewa. Adda, kin san su waye su? Kalansa kawai take tun da ya so magana har ya dakata. Ji take gaba ɗaya maganganunsa kamar ba na Amir ɗin ba. Kamar ba Amir ƙaninta ba mai tarin ƙuruciya da shiririta. Sai da ji maganganun da suke fitowa daga bakinsa kamar wanda wani babba ne yake yin su. Shin me yake shirin faruwa? Ta tambayi kanta tana mai da dubanta kan Amir. Ni na faɗa maka ina buƙatar sanin su waye, Amir? Wani irin maganganu ne suke fitowa daga bakinka, Amir? Baka da hankali ashe dama? Ta faɗa tana jin yadda ilahirin jikinta ke kakkarwa kamar mazari. Girgiza kai Amir ya yi nasarar kamo hannun da nan cikin nasa ya ce, Ban sani ba ko Allah zai baki damar shigar da su ƙara, Adda. Ban sani ba ko bayan raina zaki buƙaci sanin mutanen da suka datse mana farin cikinmu. Su suka yi mana katangar ƙarfe da rayuwa mai daɗi, suka kuma zamo sanadiyar rabuwa ki da ɗan uwanki. Wani irin mari da ta kai wa Amir a gigice, tana jin da jikinta gaba ɗaya ke ɗaukar rawa. Tuni idanunta sun so zubar da hawaye. Jin maganganun Amir take yi cikin kowace irin gaba ta jikinta. Amir, baka da hankali? Baka da hankali ashe dama, ashe baka so na Amir, ashe ka tsani na Amir, ban sani ba. Wasu irin maganganu kake faɗa haka marasa daɗin ji? To ko dai so kake zuciyata ta tarwatse? Ta tambaya cikin kuka tana kallon yadda ya rintsa idansa. Daidai da ya ji zafin marin, amma hakan bai sa ya ji ya karaya ba. Shi kaɗai san me yake ji yanzu haka a cikin gaba ɗaya jikinsa, wasu abubuwa yake ji waɗanda ko za a kashe shi ba zai iya kwatanta su ba. Hannunsa ya saka da iya ƙarfinsa da yake da shi ya jawo da nin ɗin. Idansa a lumshe ya saka bakinsa saitin kunnenta ya soma faɗi a walce, sannan kuma a rarrabe kuma a hankali. Ki yi haƙuri Adda, ko da za ki buƙaci sanin su waye. Sai ya dakata a nan ya sake riƙe hannun Danin da masifar gaske. Ki fara shari'a da yaron gidan Alhaji Dukku, shine shugaban kuma ogan duk waɗanda suka yi amfani da ni. Maganar tasa ta kasa fita saboda wani irin yunƙuri da ya yi. Cikin sakan ɗaya ya saki hannun Danin, wanda hakan ya tilasta mata saurin kallon fuskarsa. Numfashinsa ne ke fita da wani irin sauri, tuni idansa suka so maka kafewa. Yayin da fara wata irin shaƙuwa, wani irin mahaukacin karkarwa da jikinta ke yi ne ya sanya ta rantsa idanta. Ta buɗe su akan Amir da ta ga wasu irin abubuwa waɗanda ba ta taɓa ganin irinsu ba. Da haka sai ta yi saurin riƙo shi tana faɗin, Amir, Amir, ta faɗa da ƙarfin gaske. Tana ci gaba da kallon da gaba ɗaya ke kuka da numfashinsa. Kwata-kwata tunaninta bai kawo mata je ta kira likita ba, don saboda tsananin ruɗewa da ta yi, kawai kiran sunansa take yi. Sai zuwa can ta ga babu sauƙi sai a wajen Allah. Hakan ne ya sanya ta sakin sa ta sake sauke luhuluhun jajayen idanuwanta a tsakiyar kyakkyawar fuskar Amir daidai lokacin da ya jawo ta katuwar ajiyar zuciya. Ta juya don zuwa kiran likita. Sai dai a maimakon ɗazu da sautin fitar numfashin Amir ya cika dodon kunnenta, sai ta ji shiru. Cak ta dakata tana buɗe idanta da har wani rufewa suke dan kansu saboda tsabar kukan da suka sha har suka gaji. Fata take a ce numfashinsa ne ya daidaita, ya kuma daina duk wasu abubuwan da ta ga yana yi waɗanda ba taɓa gani an yi ba. Sai da wata takakkiyar faɗuwar gaba da ta ci ce ta sanya ta sake rantsa idanta na tsawon sakanni kafin ta buɗe a hankali ta juya idanta akan gadon da Amir ke kai. Ƙura masa kumburarrun idanunta ta tana kallon yadda gaba ɗaya ya wani miƙe akan gadon. Gaba ɗaya sautin nan nasa da take jiyowa ta daina ji kwata-kwata. Maimakon ta ji farin cikin fahimtar numfashinsa ya daidaita, sai da ji wata irin faɗuwar gaba da ta ziyarce ta, wadda ta sanya saurin rantsa idanta. A hankali ta shiga takawa zuwa kan gadon, har lokacin idanuwanta na kan Amir. Hannunta biyu ta sanya ta riƙo fuskarsa a sanye ta furta, Amir. Ta ƙare sunan da ya gama fita da sautin buguwar zuciyarta. Shiru babu amsa, ba tare da ta kawo komai ba a cikin ranta ta sake kiran sunansa a karo na biyu. Na ma dai shiru, bai kuma motsa ba, haka zalika bai kalle ta ba. Cikin ƙanƙanin lokaci cikinta ya ɗauki rawa. Ta sake yin amfani da duka hannayenta biyu wajen riƙo shi tana sake jijjiga shi a ƙwace tana faɗin, Amir ka tashi, Amir ka tashi mana, me haka wai, me haka Amir? Ta ƙare magana cikin ɗaga murya. Dalili kenan da ya sanya Hidaya da Sultana da ke waje sauran shigowa cikin ɗakin. Kusanin sun wanzu auren bata yi ba, a haukace ta ci gaba da faɗin, Amir ka tashi mana, Amir ka tashi dan Allah, ka tashi dan girman Allah. Ta faɗa murya na wani irin sarƙewa. A tsorace suke kallon abin da ke faruwa tsakanin Danin da Amir. Gaba ɗaya tashin hankali ne bayyana akan fuskar su. Sultan ta kalli Hidaya, murya can ƙasa ta ce, Sai ki je kira likita. Sai da Hidaya ta lamshe idanta tana jin wani irin tsananin tausayin da na kama ta kafin ta fice daga ɗakin. Babu daɗewa sai gashi sun shigo tare da likita. Har zuwa lokacin kuma Danin bata haƙura ba, ta ci gaba da jijjiga shi tana kiran Amir ya buɗe idonsa. Hidaya ce ta ƙarasa ta riƙo Danin tana faɗin, Bari likita ya duba shi. Hannu Danin ta saka tana shirin ƙwace jikinta a lokaci ɗaya tana furta, Kin gan shi fa baya motsi. Ta ƙare tana nuna Amir ɗin da hannunta da ke wani irin karkarwa. Riƙe ta sosai Hidaya ta tana faɗin, Eh, ki bari ya duba shi. Ta faɗa cikin rarrashi tana rungumo da ninɗa. Tun kafin ta kai ta jikinta take ijo sautin bugun zuciyarta da ke fita da wani irin mahaukacin gudu.
Gaba ɗayan su ƙurawa likitan idanu suka yi, suna kallon lokacin da ya fara gwada Amir. Danin ta kafi shi da jajayen idanuwanta tana jira ta ji abin da zai faɗa. Zuwa can sai ta ga ya zama abin da ya saka a kunnensa, ya kuma ja zani ya rufe fuskar Amir ɗin. Ya sauke ajiyar zuciya yana limshe idonsa kafin ya juyo a sanye idonsa akan Danin da ita ma shi take kalla tamkar idanuwanta za su faɗo.
Masu saurare, duka-duka a nan wannan labari na yau ya zo ƙarshe. Ina fata kafin shiri na gaba za mu kasance cikin aminci. Kafin shirin na gaba nake cewa a huta lafiya, na gode.